Masu kallon mu a wannan tasha ta Al'umma TV, assalamu alaikum, barkamu da warhaka da kuma saduwa da ku a cikin wannan shiri na tarihin uwayen ƙasa. Wannan shiri dai shiri ne da aka tsaro shi domin ɗaukar tarihi na uwayen ƙasar da muke da su a faɗin jihar Zamfara baki ɗaya. To alhamdulillahi, a wannan karo shirin ya fara da mai girma a uban ƙasar Gada Biyu, wato mai girma ɗan Lawan Gusau, Alhaji Umar Muhammad Kabir Ɗan Baba, wanda shine uban ƙasa na farko da ya shigo a cikin wannan shiri, kuma zai buɗe mana wannan shirin a halin yanzu. A halin yanzu Allah ya sa muna tare da shi. Ranka ya daɗe, barka da halartar wannan shiri na tarihin uwayen ƙasa. Masha Allah. To, ranka ya daɗe, kamar yadda aka sani, duk wanda aka ce ya samu kai ga matsayi har irin na sarauta haka, mun san cewa babu shakka akwai abubuwa da dama da za a yi koyo daga gare shi, wanda yake da gwagwarmayar rayuwa da kuma wato wanda an kai can da kuma wanda ma har yanzu ake cikin shi. Ballantana wanda ya tashi gidan sarauta, ya ga abubuwa iri daban-daban, kuma ya koyi darussa iri daban-daban. To, da farko za mu so ka ba mu takaitaccen tarihin rayuwarka a taƙaice.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Sunana Alhaji Umar Muhammad Kabir Ɗan Baba, ɗan Ruwatan Gusau, uban ƙasar Gada Biyu. So, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya nuna muna wannan lokaci, da wannan gidan TV ya kawo mana wannan ziyara. Na fara karatun firamare na school a Prince International tun tana Mai Dabo. Ba lokacin ba a maishe ta Prince Mai Dabo. Yawwa. So lokacin nan na ƙare, na dawo ni science Gusau Secondary School. So daga nan kuma sai na wuce jami'a a Cairo, Atlanta International University. A can na ƙare BSc na for International Relations.
Kahira kenan.
Eh, International Relations. So bayan na dawo kuma na samu aiki a Police Service Commission tun 2013, 2000 da yaushe, ko ana ban sarauta gama ni ba aikin. Sai na dawo gida kuma in ci gaba da service na 'yan uwa. So duk dai da haka mun gode ma Allah Maɗaukakin Sarki, duk abin da aka yi na taimako da jin daɗi mun same shi. Akwai lokacin da za ka zauna za ka ji in kullum kana cikin jin daɗi, so ya kamata ka ɗan ja baya ka ɗan ji wai ya wani ka ji irin wanda bai cikin irin ni'imar da kake ciki. So mun yi wannan ne. Akwai lokacin da ina karatu zawiya, karatun Arabi, ban dawowa gidanmu sai in tsaya nan akwai wani mai sai da rake. Nan nika zama ni ma ina sai da raken. Har ni zan yaro ne dai. Ina jin ga ubana kuma shi a sarkin garin. Amma ni zauna wurin don ɗaya in ji wai shin su ya suka ji. Yawwa.
Rayuwarsu take.
Yawwa, don in ji su ma ya suka ji. Wani bi ina da mota sai in bar mota gidan sarki, in tako ƙasa in zo har gidana lokacin ina Gandu. Ƙasa nika takowa da gidan sarki wallahi in taho nan ne. In zan koma haka nake. Wai don ɗaya ina dai son dan ni ma in ji su wai mutane wanda ba su da cikin jin daɗi da walwala ya suka ji. Don saboda in kana jin irin wannan shi zai sa ka ji daɗin taimakon wani. Ka ga da irin wannan in ka ci gaba da shi wanda zai sa mutane za su, ai shi ne mun gode wa duk inda muka je, alhamdulillah dai mun gode wa Allah. Ba abin da mutane za su zo nema. Ni tun kafin in zan inda nake yanzu, wannan abu da ake don na taimakon wani ina yin shi. Kuma duk harka ta tashi ta wani ya gayyace ni zai gane ni in je wurinta. Duk harka ta taimako ta addinin musulunci gaba gaba ko kamin in zan uban ƙasa ina zuwa ko ina ne ina yi. Kuma mun gode ma Allah cikin aikin da mun kai mun taimaki 'yan uwa. Akwai mutanen da muka ɗauka ba mu ma san su ba. Mun sa sun samu aikin ɗan sanda har yanzu suna nan suna yi. Wani har ya kai ga DPO ma ne. To kaga ba ƙaramin alfahari gare mu da jin daɗin haka ba.
To, ranka ya daɗe, kamar da ka tunatar da ni, mai girma ɗan Ruwatan Gusau. Shin ita ce sarauta ta farko da ka fara Yawwa.
No, ɗan Lawan, ɗan Lawan. Yanzu sai da na zama
Lokacin kana ɗan Lawan, ba baka wani yanki na riƙo ba. Bayan an baka wannan yanki na an ƙirƙiro wannan gunduma ce aka mai da kai ɗan Ruwatan Gusau.
Ƙwarai, ƙwarai.
Ɗan Ruwatan Gusau.
Ƙwarai, ƙwarai.
To, masha Allah, to Allah shi taimaka.
Amin.
To, a lokacin da kana aiki, A can hukumar 'yan sanda ta ƙasa. Na san ka haɗu, tunda yake wuri ne inda za ka haɗu da mutane waɗanda jinsin da ka saba da su, kamar irin ɗan arewa, ɗan kudu, ɗan wani yanki na Najeriya. Zamanka da a nan ma'aikatar, akwai wasu darussa da ka koya na ganin na koyon yadda ake saba da zama da ƙabilu daban-daban?
Ƙwarai, ƙwarai kuwa, ko da na zauna wadda nake ƙarƙashin ta 'yar Benue ce. Ita nake ƙarƙashin ta. In na zo ofis, kowa na hitowa ofis da wuri, ni ban hitowa. Sai ni in na hito sai ta ce min kai ya ce, sai in ce ake iko muka yi.
Saboda
Sai ta ce ai ba a yi. Ba a yi. Yauwa, sai ta ce ai nan ba a yi ne. Sai in ce a'a. Wacce duk inda aka ce mace a shugaba, to harka ta lalace. Mu ga addinin mu ba mu sa mace shugabanci. Sai dai ta zauna ta bi don sai ta ce eh ƙwarai. To wannan magana da na gaya mata, to ta ji daɗin abin, ta yi encouraging nata. Har ta zan in yaso ko wani abu an kai wanda ba daidai ba sai ta ce a kira ni. Don ni an malam. In ba da bayani ko in sa a gyara abu yadda aka yi. Ciki ikon Allah mun ka zauna lahiya lau mun ka rabu da su wallahi, mun ka dawo kuma gida lahiya. Ko da za a program ɗina duk sun zo garin nan.
To yanzu zaman ka can akwai wani ƙalubale da ka samu Yadda aiki?
A'a, babu shi. Babu shi. Ni ce musu nake don harka ba gaskiya ni ban cikin ta. Ko trillion za a samu. Don ko na same su shirme ne. Don ba su da amfani gare ni. Kana iya taya ka shiga harkar rashin gaskiya ka samu trillion. To ka zo ba kwanciyar hankali, ni ranar su. Duk abin da ba gaskiya wallahi ce musu ni ba ni shiga. Sun an sha kawo min abubuwa marasa daɗi in ce a'a ba ni yin su. To shi yasa sai a ce kai ku ƙyale wancan bai ciki. Ni haka nan ne abun nan ni ba ana duk abin da aka yi Allah ya mai. To ba wani abu da kuma zan zo ko ya buɗe min ido. Saboda in ni haka nan ne ai zan ɓata ma yara na future. A ce ai ubansu da yayi kaza yayi kaza. To ka ga mi addaɗin wannan. Kowa yana son a ce uba ne abin ƙwarai. Shi yasa muka alfahari da ubanmu. A ko da ya tashi bai zuwa gidan kowa. Duk abin da an kai in ba nan an ka isko shi ba, duk wani abu wanda ba na jin daɗi ba. Ko da ya mutu bai da hili guda. To da wani ne ina za a ce kaga ba a wannan magana. To shi yasa ko ina mun ka shiga yanzu muke da girma. Da an ce ɗan ɗan Marangami wane sai ka a ai ubansu kaza. To ba abun da ya kai ga wannan jin daɗi. To shine muka bin kwaikwayon su don mu ma mu samu wannan abin nan yabo da suka samu. Kuma in Allah ya so muna bisa kai ne in Allah ya yarda.
To yanzu daga wannan lokaci, na san bisa ga yadda aka tashi, ba a rasa ƙila tahiye-tahiye wurare daban-daban waɗanda an ce tafiya mabuɗin ilimi. To ban sani ba akwai wasu tafiye-tafiye da ka yi waɗanda sun ƙara a ƙarfafa maka wajen tafiyar da harkar jama'a?
Ƙwarai ko na yi tafiya ba guda ba, har Ondo na yi zama. Akwai wata local government da aka ce ma Ishwari local government. Na yi zama don na yi spend over one year cikinta. Saboda akwai wata mata da ta musulunta nan gidanmu. Ina ƙarami ta ce da ni za ta garinsu. To dole mun ka tai ita sai ta dawo ni an ka bani can wai na ga wurin zama. Saboda irin ka ga yanayin su yadda yake ba dai irin da namu ba. Kuma sun riƙe ni gaskiya ni kuma duk wurin ni ɗaya musulmi. Ni ɗaya ka zuwa masallaci, akwai masallaci wani wuri nesa ne sosai ina gaya ma. Sai dai in sallah ta nan gidansu, amma duk Juma'a can nake zuwa Juma'a wajajen su. Gaskiya na ga abubuwa sun ji daɗi na kuma har sun ka ce za su bani manajan kamfanin su. Saboda akwai wanda sun ka ba ya cuce su sai an ka ce bari a bani a gwada ni a gani. Kuma an ka bani an ka wanye lahiya. Duk abin da aka kawo musu ina kawo musu. Kuma abin da haƙƙi na su bani.
To ashe ko ga lokacin, ƙila in kana sallah sai wasu su zo suna ta kallon
Ba, a cikin ɗaki ne nika sallah. Ba waje ba ne. Duk kahirai ne garin.
Na'am.
Wallahi duk ƙauyen wanda muke inda muke wuce duk kahirai ne. Ni ɗaya musulmi wurin. Kuma duk Lahadi sai na rake su coci.
Na'am.
In zauna waje su tai su ƙare abin su su hito mu dawo mu gida duk da su haka nan muna.
To ya kai ga irin nau'in abinci?
A abincin su kuma ruwan su dai ba su, ruwan su ɗaya ba su da kyau ni dai garin.
Na san irin abincin su ƙila ba irin namu ba ne.
Don da na sha su once sai da na yi rashin lahiya, na kwanta asibiti. I spent over one week asibiti saboda irin canjin yanayin da na yauwa sosai lokacin sai an ka ce to a zanki bani swan water.
Yanayin ruwa.
Da ruwa sun ƙare sai a kawo min haka nan mun ka zauna. Abinci kan da amala ɗin nan duk ita muke ci a ƙwarai ƙwarai ko muna cin su ƙwarai da gaske.
Duk ka saba da su lokacin zaman ka can. Amma kamin zuwan ka can ƙila ba ka saba da irin waɗannan abubuwa.
A ban saba ba gaskiya tun da wannan shi abubuwan ma tahiyata da na fara yi. Sai zuwan mu Lagos 2003 5 mun ka je by road kuma mun ka tai wannan mun ga abubuwa gaskiya.
To yanzu nan cikin gida kenan. Kamar zuwa ƙasashen waje da yake waje kai karatu na jami'a.
A Italy na karatu, na yi shekara 5 a can. Na je Istanbul, Turkey, na je Cyprus, na je Saudiya. Saudiya ita ma ba a magana tunda koyaushe muna tafiya. Na je Morocco. Wannan su ne ƙasashen gaskiya da na taɓa zuwa gaskiya.
So kamar irin Turkiya da Cyprus da kaje, shin hulɗar kasuwanci ta kai ka ko kuma dai yawon buɗe ido ko?
No, Cyprus da na je, na raki Sanata Odi Ƙaura ne, muka je tare da shi, ya je wajen wani aiki lokacin yana sanata. So shi ne ya ce in je in raka shi, na tafi. Turkey kuma mun je yawo lokacin, mun je daga na excursion muka je daga makaranta ma ne muka je. Lokacin ma bata samu development ɗin da ta samu ba a yanzu gaskiya.
To, kamin ka zama ba taɓa irin ɗan kasuwanci haka ba?
Ban taɓa kasuwanci ko biyu ba, ban taɓa zuwa.
Noma?
A'a. Yanzu ma nika noma. Da ina da gona amma ban yi gaskiya. Amma yanzu ni ke yi da kaina ƙwarai.
To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci kamin mu sake dawowa. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada a shafa, muna hira ne a cikin wannan shiri na tarihin uwayen ƙasa da mai girma ɗan Ruwatan Gusau kuma uban ƙasar Gada Biyu, Alhaji Umar Muhammad Kabir Ɗan Baba, wanda kun ji cikin yanki na farko na shirin inda ya ba da tarihin rayuwar shi, aikin da ya yi, irin tafiye-tafiyen da ya yi da sauran al'amura dai na yau da kullum, da kuma irin yadda ya sadaukar da kanshi don ganin ya ɗauki darasi, ganin yadda wa'yansu jama'a wa'yanda ba su kai wani mataki na rayuwa ba ke ji a rayuwarsu ta yau da kullum. To, ranka dai mun sake dawowa cikin wannan shiri. A zamanka na shugaban al'umma mai gunduma gaba ɗaya wanda yake riƙo, na san za ka ga bambanci game da irin yadda al'amura suke can kamin Allah ya kawo ka wannan matsayi. Saboda na san yanzu duk wanda wani abu ya shiga cikin al'amarin shi, ko na harkar iyali, ko maƙwabtaka, ko cinikayya, ko dangantaka tsakanin maƙwabci da maƙwabci da abokin hulɗa haka. Wasu lokuta sukan ga cewa maimakon su je ga hukuma, irin hukumar 'yan sanda da sauransu, sun yi son su zo wajen uban ƙasa don a sasanta. To kamar a nan akwai irin waɗannan abubuwa da sukan zo maka, kuma ya kake
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai kuwa. Muna da kwamiti da mun ka shirya, wanda irin waɗannan abubuwa suka zo, muna tura su su je su tantance gaskiyar lamari, a zo a zauna, wanda bai da gaskiya a bashi rashin gaskiya, wanda adda gaskiya a bashi gaskiya. Akwai nan Janyau ta gaba haka, wata mata tana da gida daga cikin gari ina ganin ta baro saboda ɗiyanta sun addabi mutane, ta koma can ta sai wani gida, kuma sun ka zo nan sun ka addabi mutane. Ɗiyanta huɗu ne, kuma duk Hassan da Hussaini ne kowane. So sai na ce a kira ta don mutanen shiya na kawo ƙararta nan wurinmu cewa ɗiyanta na ɗauke ɗauke cikin shiya, sai na ce a kira ta. So da aka kira ta mun zauna da ita muka bayani, ina ce mata ke ya an kai haka baki abun nan ɗin ɗiyanki sun girma haka ba aikin yi ba kaza kaza su zo suna sace, ba daidai ba ne. So ga lokacin gaskiya ita abun ashe ya ishe ta. Don har cewa ta za ta sha, me ake cewa abun da zai ta mutu saboda ɗaya bakin cikin, sai nace ba shi aka. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka taimaki ɗan uwanka ko yana zalunci. Me ya taimakon ka dawo da shi ga hanya mai kyau. Nace da kina kwatsar da su ga ko da yaushe kina lura she su, in Allah ya so, in Allah ya yarda za su zama na ƙwarai. Amma kin ga yanzu mutanen shiya sun kawo ƙararki. Kuma mu al'umma muka jagoranci, kuma duk abin da zai kawo musu matsala ba ma son shi. So don haka a je cikin shiya a kira duk wanda a cikin shiyan nan wanda adda haƙƙi. A zauna ga ki a yi undertaking. In kin sake ɗiyanki sun sake yin ta'asa cikin shiya, to za mu kore ki ki bar shiyan nan. Don dai mutane su samu zaman lafiya. In kin yarda da haka to za mu je har da ni za a je a yi haka in ta ce ta yarda. So lokacin sai ta kama sai na tura Ardo shi ya hakimin su. Ya je an ka zauna an ka yi da DPO da kowa an ka yi rubutu. An ka sa hannu kowa ya sa hannu an ka mun ka sa hannu da DSS da kowa ya anshi record.
So tun da an kai haka, gaskiya har yanzu ni ba koma jin haka ba. Kuma muna da irin dokoki da muka kawo nan game da matsalar hilaye, wanda za ka ga a hilin mutum guda an sai mutum 10. So akwai wani form da mun kai creating nan under district namu, wanda duk wanda zai ciniki ko na gida ko ba da haya sai ya zo ya rubuta, in ya rubuta mu sa hannu. Don ɗaya in matsala ta samu ta faɗo mu san yadda za a yi mu gyara. So problem ɗin da ake fuskanta, masu kuɗi. Masu kuɗi suna da matsaloli, maganar gaskiya. To ba don kana da kuɗi ba ai, mu ba mu ne yakan mu ba. Abu ne wanda tun azal Allah ya tsaro shi sai an yi shi. Kuma ya yi shi haka cewa mu sai mun hito wurin, mu za mu riƙa wurin. So don kana da kuɗi, eh, mun yarda kana da kuɗi. To ƙasa, ai tamu ce. Duk abin da muka ce shi ne za a yi. So kana da kuɗi yanzu ka sai wuri, wai inda sai da wuri sai ce a ce mai sai mai unguwa ya ce a'a, a ce a gama yanzu sai ce uban ƙasa ba shi ya ba shi kuɗi. Amma da ɓanna ta taso sai ka ji an ce a isko mu.
Dole gare ku za a dawo.
To a isko mu bayan gidansu muke.
Gaskiya.
Ai ba ana haka nan ko bawa ka aje don Allah kana kula da shi. Ka ji menene? A'a ranka dai ina da wuri kaza zan saye. To don ko da an taho wurinka abu ya samu ka ce to yauwa ka ga mun san da wannan. Amma baka san da abu ba kawai an tai yayi abi ne can ne ɓanna ta taso wai sai ya ce a dawo wurina. To shin a dawo ni an dawo ina da haƙƙin yin magana? Tunda ba a sa ni farko ba. Amma ga form ɗin nan duk kassa shi. Duk abin da ya bijiro dole sai mun yi tsaye an bi ɗan ma haƙƙinka an baka abinka. To ina kira gare su da Allah da su lura da wannan. Duk abu an ka ce irin wanga na jama'a ne, so ya kamata a fahimci juna, a san abun Allah ka komi ba wani ba. So in suka ba mu haɗin kai, in Allah ya so ina da yaƙinin duk waɗannan matsaloli waɗannan na hilaye a nan yankin mu za mu samu sauƙin su. In ba su ba mu haɗin kai ba, ka ga ba maganar yin wani aiki da za a yi. Wannan.
Lallai da yake ba wannan masarauta ta kasance cikin birnin jiha, dole ya zamanto irin waɗannan al'amura na masu kuɗi da kuma matsalolin saye da sayar da hilaye ya zamanto ƙila ta fi yawa bisa ga wasu matsaloli na daban.
Ƙwarai kuwa.
To na san kwanan baya an ta samun rahotanni game da irin matsalar rashin tsaro wanda har wannan yanki na Gaɗabi kusan abin ya so ya ta'azzara. To a nan wurin wane irin yunƙuri kuka yi na ganin cewa kun taimaka ma ita masarauta da kuma gwamnati na ganin cewa an shawo kan irin waɗannan matsaloli na tsaro da muke fama da su?
Ai wannan matsalar tsaro mu nan ne muna da 'yan sintiri cikin shiyar mu kowane yanki. Kuma suna iyakar ƙoƙarin su. Ba wani ka ba su wani abu ba. Iyaka in an ɗan samu zarafi masu abi gidaje ana haɗa kuɗi duk wata ana ɗan ba su suna ɗan taimakawa. Ka ga mutum ya zo ya hidda rayuwa tai kai kana can kwance. So in baka taimaka ba me za ka yi mashi? Kuma mostly matsalar da muka samu gaskiya daga mutanen mu. Ko me za ka yi ka ji tsoron Allah. Ba wanda ka iya ma wani abu sai Allah wallahi. Amma yaushe za a cewa ka ga ana ɓarna da ka zo ka gayi kai kuma ka zama maƙiyi, to mi rana ta wannan abu. To shi ka cutar mu. Da in an ce wane an ga ana ɓarna kaza a ɗauki mataki, to za a samu sauƙin wasu abubuwa. To da ka faɗi to za a ce wanga maƙiyi ne kaza kaza a zo a yi ma wani ɓatanci. To shi yasa ga ɓarnar ta yi yawa. Yau da an ce in an zo an ce ai report, security report ya zo kaza, an ce kaza, an ce kaza. To don haka sai ka bayar inda aka ɗauka action a ɗauka. So da an ga an ɗauki wannan kai ko za ka ji an yi encouraging naka wanda za ka ci gaba da kawo irin wannan report ɗin. To ka je ka kai ba a diba to me za ka yi? To shi yasa muka ce ma duk mallamai ko yaushe an kai sallah a zanki addu'a. Ba wanda adda sauƙi in ba Allah. Kuma ina da yaƙini in Allah ya so Allah zai dawo mana zaman lafiya. In Allah ya so.
Na san duk da wannan yunƙuri da kake na ganin cewa an daidaita al'amura a wannan yanki naka, ba ka rasa ƙila wani ƙuduri na ganin cewa wannan yanki ya samu ci gaba. Saboda duk wanda yake jagora ne ga wuri zai so ya yi wani abu wanda zai bar tarihi na cewa lokacin shi an samu ci gaba kaza.
Ƙuduri muna da shi, tarihi ko mun bar shi kan don duk Zamfara zan gaya ma ba mai masarautar daga abin da muke. Muna da account na wannan masarauta wanda muna da mutane waɗanda mun ka ba sarautu irin traditional title waɗanda suna aiki wurare daban daban. Every month suna aiko da wannan abin da duk ya sauƙaƙa. So da kuɗin ne duk wanda ɗan asalin masarautar ya zo ya lalura muke masa. Ko kwanaki akwai wata da za su aurar da ɗiyansu ba uwa ba uba.
Nan ne muna ba su kuɗi masu yawa sun ka je sun ka yi hidimar su. Kuma an ka ce mu ɗaura aure nan mun kai. To ka ga ko duk Zamfara akwai inda ka wannan abu da mu. Ai mun ci gaba ga Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Duk abun da an ka zo da shi gwargwado wannan yanki namu muna taimakawa al'umma kuma muna yi. Gwargwadon hali duk yadda ka lalura ko ta mace za mu diba mu gani ya kamata mu yi sai mu yi mata. Duk watan Allah sai an aiko mana da kuɗi mutanen mu. Wanga ya aiko, wanga ya aiko, wanga ya aiko. To da kuɗin ne muka wannan hidima da wannan account na wannan masarauta. Ƙwarai kuwa.
Shi ma uban ƙasa yana da nashi.
Dole ne, ƙwarai kuwa. Ko da muka zo da akwai lokacin da muka sanda ina sabon zuwa wurin nan mun rubuta takardun neman zakka da waƙafi. Duk yankin ga duk Zamfara ba mu duk mai kuɗin da aka Gusau Zamfara shiya ta yake. Mutum 78 muka kai da ba wanda ya ba mu wani abu. Ni na ɗauki kuɗi na bayar an kai. To don me? Don samun ci gaba. A ce duk manyan ga to mi a ranar su ma manyan. Ka ɗauki kuɗi ka to miya ne to nawa ne za ka ga. Billahi lazi kahiri ga ya can mai corpers ne shi ya ba mu 100,000. Sai AA Gusau da ya ba mu 50,000 da buhun gero. Bancin shi ba wani mai kuɗi ba. To ina magana take?
Ga kuma unguwar duk ta cika da manyan gidaje.
Duk masu kuɗin suna nan amma ba su da rana.
Kuma ina ganin da an shigo an ga wurin masu kuɗi.
To miya ranar su? Ai rana ka taimaki mutane to mene ne? Duk abin da ka baya gobe shi za ka ɗauka wajen Ubangiji. Allah ya ga kai ne faɗi ya ce yana son mai alheri ko ba don shi ya kai ba. Don wata rana zai yi don shi. To mene ne? A gaskiya ina kira gare su da su ji tsoron Allah dai. Don abin da za su ba wani abu ne. Yau kana da biliyan guda don ka ɗauki miliyan 10 ka bai wani abu ne. Ba wani abu ne. Amma abu mai daɗi yana da kyau. Tunda yanzu irin mutane yanayin da ake ciki yanzu na poverty. In ga taimako ana yi mene ne duk za a samu sauƙin wasu abubuwa. To rashin dibawa ne shi yasa sai ka ga mutum na ɓanna saboda sai ka ce ai nan ba a yi mai kaza ba. To da ana mai yana yi. To shine nake koyaushe ina kira duk na je masallatai ga Juma'a ina irin wannan maganganu na masu kuɗin mu don su hankalta. Su gane a ce ka zo mutum 78 to ba su yi 70 ba. Amma an ga cancanta ka an ka gana iya ba da. An haka da an zo zai ce bai nan a ce mai gida bai nan. Ni ce musu su dawo 'yan kwamiti, ni ce ku dawo. Ni ga kuɗi na a tai a yi abin. Mun ka zo mun kai abin mu kuma ba wanda ya ji mu. To ka ga kuma Allah ya taimake mu ma har waɗanda mun ka ba sarauta sun ka ce su na ce a'a ya kamata ranka ya daɗe. Da haka gwamma a buɗe account don duk wata muna samun albashi mai kyau muna ɗan turo wani abu. Ana tarawa duk wanda ya zo da hidimar rashin lahiya da aure da dai irin dai abubuwa yanzu kamar irin waɗanda in ko ruwa sun ci gidan ko a ɗan taimaka a sai musu siminti ko a yi wannan. To ka ga shi ne muke ta yi har yanzu muna cikin yi. Ka ga ba abin da ya yi wannan kyau.
To ranka dai, kamar yadda ka yi magana ga matsalar matan nan ta can Janyau. Wani lokaci duk yadda ka abin gan mutum in ya ƙi da farko, yana da kyau ko da yaushe ka ta bi da tambayoyi da sauran da bi ma diddigi gida ko ka gayyato shi zaman ka na shugaba, ka gayyato su zo a zauna da su zama na musamman a yi maganganu kan wannan don su fahimta.
Ai mun wannan mun ƙwarai ko shi su yaran ai da an ka zo mun ce musu za mu sa musu aiki.
Akwai wannan tsari da kuke yi?
Akwai kamfanin gidan mai na nan Janyau mun ka sa manajan ya ɗauke su aiki. Mun ka ce kuma ko yayi mugun aiki shi faɗa mana mu za mu hukunta shi. Kuma shi Ardo da hakimin wurin koyaushe yana zagaya kuma yana jin biyu na mutanen wuri ya wane ya abubuwa kuma an ce komi lahiya. Ka ga da akwai ɓarna da dole sai an dawo wajen mu an sanar da mu. Ƙwarai.
To kamar ina nuna kamar su masu kuɗin nan da suke kewaye da duk da yake an bi su sun ƙi. Ba ku da wani shiri na ganin cewa an yi amfani da damar masarauta a kira su su zo a zauna da su a fahimtar da su?
Ba, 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 ba mu ce kawai ba mu kawai kiran da muka yi Allah ya shirya.
Amin.
Wanda bai ma haka ba to ka kira shi ka zo ya ce mun rubuta takarda mun kira wasu sun zo su zo ba to mina. Waɗanda na zo su muke da su har yanzu muna yi da su. Suna Allah Zurmi da ka sani su wannan Maradun Wali da su Alhaji Ibrahim Shagamu duk dai wasu manyan nan ne duk suna zuwa nan muna tattauna da su kan matsalolin nan kuma suna ba mu goyon baya. Kuma duk abun da muke nema suna yi. Kuma duk in wani wuri za a je na wajen gaisuwa ko wani abu dai duk tare da su muke tafiya. So ka ga wanda ya zo ya ce yana so ka yi da shi ai da shi zaka yi. Wanda bai zo ba to kana jawo shi da ƙarfi ka ce sai ka yi da shi. To babu wannan.
Matsalar 'yan gudun hijira ta shahe ku sosai.
Ai dole ƙwarai ko muna taimaka musu da duk abin da duk wata. Akwai hakimi na Sabon Gari shi ka kai musu kuɗi ana sai musu masara da wasu abubuwa da sabulu da irin omo na wanki wannan. Duk muna wannan ƙwarai.
To har ila yau dai, Zan baka dama ka yi kira na musamman zuwa ga ainihin jama'a masarautar da ƙarin kira gare su. Amma kamin mu kai can, shin wani kuduri gare ka ga rayuwa?
Ƙuduri ni ban da wani ƙuduri illa na taimakon mutane. Duk wanda bai da ƙarfi ya zo wajena in taimake, ban da wani ƙudurin da ya kai In Allah ya so, kuma za mu gama lafiya in Allah ya so.
Kuma gama lafiya.
Ai duk wanda ya riƙe gaskiya zai gama lafiya. Ƙarya ce a babu batun gama lafiya. Kuma mun riƙe gaskiya kuma cikin ta muke. In ka kai wa kai abin da ba daidai ba za mu gaya ma. In kana ba mu wani abu ka bar ba mu. Ko ba shi ke nan ba? To menene? Ita iyakar rayuwar kenan. Don iyakarka da mutum nan ba mai iya ma to shin an yi abin da ba daidai ba ka ƙi gani. Shin gobe ka san Allah bai tambaye ka ka gai? Sai ya tambaye ka. Ko ba shugaba kake ba. Duk ana mugun aiki ga wuri ka gani ba ka yi magana ba, to gobe ƙiyama sai Ubangiji ya tambaye ka. Wane mista kana ganin ana kaza ba ka yi magana. Ko ba daɗi magana aka. Don shi wanda kan magana wanda ka illa in ya koma zai yi tunani ya ga menene ya gaya. To in mai rabon shari'a ne ka ga ai zai dawo ma hanya madaidaiciya.
To da yake shirin na game da tarihi ne, za mu so mu san kamar yanayin iyali. Yaushe aka yi aure sannan
Ina da mata biyu gare ni, da ɗiya uku, guda Allah ya mata rasuwa. So aure na na farko na yi shi a 2011, 26 March 2011. Kaga ina da wajen 12 years yanzu ma zan ce. Ina da yara biyu, da Sa'ad da Abubakar da Amir mai sunan tsoho, Allah ya mashi rasuwa. To da baya kuma na yi wata amarya nan 2020, February ne, no, ma December 25, 2022 ɗin nan, 21 sorry, na yi shi. Yanzu muna da wajen almost how many months is it? 9 months, 8.
To da ƙarshe ranka ya daɗe, akwai wani saƙo da kake ɗauke da shi ga al'ummar wannan gunduma ta Gada Biyu na kira na musamman da kake da shi?
To saƙona da su dai mutane ne na kirki, maganar gaskiya. Don duk wani abu wanda zai tunzura mutane ni dai ban taɓa ganin shi ba kuma ban gan shi ba. Kuma matasan mu gaskiya suna ƙoƙari. Akwai wasu matasa waɗanda under Nashiya suke. Sun ka yi creating ɗaki na workshop na koyar da talkami da jikkuna da irin hitilun ga. Har yanzu suna nan suna ɗaukar duk bayan wata uku uku ne suna ɗaukar mutum 50 50. In sun ɗauki wanga 50 sun ka ƙare za a yaye su. Don abin da an tallafi sai mu ba su sai su tafi. So yanzu haka ina ganin kamar ending this month ne za su ƙarewa ko next month ne. Ban sani ba, sai dai na ga su baba tun da ban daɗe da dawowa ba in ji menene abun nan. So ka ga duk wanda ya tunani irin wannan kawo wanga ci gaba, ka ga ba ƙaramin taimako ba ne. Ina da yaƙinin wannan in dai mun ci gaba duk za mu hana matasa zaman banza a wannan yanki namu. Don aƙalla yanzu wajen mutum 200 da wani abu sun amfana da irin wannan shiri. So ka ga in Allah ya taimake mu abin ya ɗaure, na tabbatar in Allah ya so matasan mu za su samu madogara wanda za su dogara da abun nan. So illa kiran da nake kawai ga ko gwamnati ko manyan mu, da su dibi irin wannan idan mutum ya ƙare a ɗan samu reasonable abu wanda za a bashi wanda zai je ya yauwa ya zama jari gare shi don ya samu tallafin taimaka ma kanshi da 'yan uwan shi.
Jari.
Tunda in ka ga ba a san ma me za a yi ba. Akwai wani mutum lokacin ma ban ma 2009, mutumina ne kawai almajiri ne, ina in ya zo sai mu gaisa. In ɗauki ₦1,000 ina bashi. Ashe kuɗin da aka bashi asusu ya kai. So zan yi aure 2011. Na gama aikin gida na ban da kuɗin henti. Ni yi zanne ban samu ko naira ba. Wallahi ina zanne mutumin nan ya zo sai ya ce ranka ya daɗe na ji za ka aure ni, to zan ce i ƙwarai. Ya ce to gudunmawa ya kawo. Na ce gudunmawa? Ya ce eh. Ya ɗauko ₦50,000 wallahi. Ya ce min ya kawo. Na ce ina ka samu 50,000? Ya ce ai ranka ya daɗe kuɗin da kaka bani asusu ne ni koma ina sayar da manja. Har yanzu ya zama dila shi ya kawo manja nan. Yanzu har ya wuce ma nan har Sokoto yanzu ya kawo.
Alhamdulillah.
Wanda komi za a yi nan ne wallahi ni kira shi yana yi.
Ka zama sanadi kenan.
To ka ga ina inda sheri an kai mai to ina magana. Yabban 50,000 kuma hentin 30,000 za a yi. To ka ga ina wani abu. To shi yasa duk yadda ka ga mutum kar ka rena shi. In ka taimake shi ba ka san yadda za a yi gaba ba. Ƙwarai.
To masu kallon mu duka-duka haka tattaunawar mu ta kasance da mai girma uban ƙasar Gada Biyu, wato ɗan Ruwatan Gusau Alhaji Umar Muhammad Kabir Ɗan Baba. Kuma muna miƙa kyakkyawar godiyar mu a madadin hukumar wannan gidan talabijin na Al'umma TV da dukkan ma'aikatanta zuwa ga mai.
Girma domin samun lokacin da ya bamu, duk da yake mun san yana da aikace-aikace da dama gaban shi. To muna godiya ƙwarai, ranka da bisa ga wannan lokaci da ka bamu. Muna fatar duk lokacin da wani abu kuma ya tashi za a lalubo insha Allah.
Allah, Allah, Allah.
To mun gode ƙwarai.
Na gode.
Masu mu, madadin kowa da kowa, assalamu alaikum warahmatullahi.